Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokuraɗiyyar ƙasa tare da baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baki dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, wanda a tare da ni akwai
Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri.
Cikin yarda Allah tare da Muzammil zamu gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci. Muzammil, barka da ƙoƙari, ya damuna?
Wallahi Ahmad, gashi nan muna tashar ruwa. Allah ya ba mu mai amfani a samu damuna. Ka san ana buƙatar abinci a ƙasar nan. Wallahi.
Gaskiya ne. Shi yasa nan ina ga Baba Gaza sun ya dage da noman wake.
Eh wallahi tallahi, sai noma gaza yana da gaskiya fa. Shi fa da akan soro yake noma fa. Ban san yanzu ba ko yana ya ce shi ma dan China ne, yana so ya amfani da abin da Allah ya bashi.
Kan soro Ka san Wannan yanayin ne gaskiya, idan ka lura za ga mutane suna cikin buƙatuwa musamman.
yake ce mai baba mai wake. Amma kafin buƙatuwa, ka ci kuwa?
A wake?
Jumburi da yasa Gaza aka dafa mana, Baba Gaza.
Rana an dafa jumburi, ni ma kuma na ɗan ɗiba.
Baba Gaza, Allah ya saka. Ni ka san me yasa nake jin daɗi? Yana koyawa na ƙasa harkar noma.
A sosai Sosai.
So haka shugabanni ya kamata, sai an zaɓe ka to ka sa mutanenka a layi a koyi harkar noma.
Wallahi kuwa. Dan ni amma dai ni musamman shi ka san jumburi sai kai masa wahala biyu, sai ka ɓare sannan zaka wannan.
Amma fa amma fa Ana buƙatar man feshi. Man maganin feshi.
Maganin feshi.
Eh.
To amma ya batun taki kuma fa?
Duk duka to ai ka san yana sa ni awaki. Maganin feshin ne.
Na gwamnati yayi tsada kenan.
A ni dai ban ce ba. Ka san yana da kyau a samar da abinci. Na ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ma, a kuɗin da aka ware ɗin nan na miliyan 5,000 an sai abincin ma na wato naira miliyan 1,000 da miliyan 600 za a raba al'umma.
Ka san dama kowace jiha an aika mata da wannan naira biliyan 5 ɗin domin ta je ta wato ta san yadda za ta yi a tallafa wa dai na ƙasa.
Eh, ƙwarai, miliyan 5,000.
Rage raɗaɗi.
Eh, gaskiya ne.
Tunda ka san bayan janye tallafin man fetur nan abubuwa da dama ana ganin kusan 'yan ƙasar sun tsinci kansu cikin wani yanayi da ba taɓa tsintar kai a ciki ba.
Gaskiya ne, to Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin summa amin.
To Ahmad, ya 'yan siyasan sun leƙo?
Ka san akan wannan batu akwai tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar UPN kuma tsohon mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NRM.
Ko ambasada Yahaya Muhammad Keba Fage.
Eh, shi fa.
Eh, gaskiya ne, bawan Allah, mutumin kirki.
Ka san Duk siyasa ka san sai an ɗan yi motsi.
Eh, yana motsa, yana ƙoƙari kuma gaskiya.
Gaskiya ne, ya ce suna da wani hange akan waɗancan kuɗaɗe da wato gwamnatin tarayya ta ware wa jihohi domin dai a tallafa wa na ƙasa.
Gaskiya ne, shawara ce da yake ganin idan ya bayar aka bita to talaka zai amfana.
Idan ka ɗauki amanar shugaban ƙasar ko gwamnatin ƙasar ta ba da amana ya tafi zuwa waɗansu, tun daga kan gwamna ya tafi har zuwa sanatoci, ya tafi har zuwa House of Representative, ya tafi har zuwa House of Assembly, ya tafi har zuwa local government chairman, duk irin waɗannan abubuwan idan ka bi su, idan ba masu tsoron Allah ba, babu wanda zaka ɗauki dukiyar bital mali ka danka masa ka ce masa ya je ya aiwatar akan abubuwan da aka sharaɗa masa da ya je ya aiwatar, ya tabbatar ya aiwatar da shi, kai ba ma 100% ba, ya kasance ma 80 a cikin 100, wallahi illa nadaran wanda su aiwatar maka da wannan. Ƙasan nan an yi kuma kullum akan haka ake tafiya. Wannan kuɗi da ake cewa za a raba shi, ni ban ga ta hanyar da za a raba shi ba har a ce an samu biyan buƙatar da ake tunani za a samu ba. Kuma ka dubi yanzu kamar a ce maka jiha kamar jihar Kano, a ce za ka yi rating ɗinta da sauran jihohin da suke da wata jihar ma local government ɗinta ba ta fi 13 ba, 12, 20 da sauransu haka duka, amma jihar Kano tana da local government guda 44. Saboda haka ka ɗauki kuɗin da ka bawa jihar da take da local government ba ta fi 20 da wani abu ba, ka ɗauki the same kuɗi ka bata kamar inda ka ba jihar Kano. Ta ina za a yi wannan raba in the first place? Ta ina za a fara? Ta ina za a gama? Duk tsoron Allah da mutum yake da shi, in an samu gwamnonin masu tsoron Allah, ta ina za su raba waɗannan abubuwan nan? Ka gani? To waɗannan abubuwa yasa ni nake kallon su ba amma ɗauko hanyar da za a ce wa ɗan Najeriya kuɗin da aka tatsa a jikinsa ba za a yi masa abin da zai kasance ya amfane shi ba, waninsa ma ya amfana ba, babu. Idan dai ba za a raba su a cikin ni a nawa tunanin da nawa hange, in har an ce waɗannan kuɗaɗe, to a dubi harkar ilimi, a dubi harkar lafiya, a dubi harkar kayayyakin masarufi, a ce an nemi mafita daga wannan wurin, to ta nan ne kawai ɗan ƙasa zai ce ko kuma ɗan jiha zai ce ya amfana watakil da abin da ya shafi wannan.
To kaji ambasada Yahaya Muhammad Kyafa Fage kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano.
To Allah ya sa shawarar da aka bayar a amfana da ita, kuma su wanda aka yi dan su ɗin su ji.
Amin summa amin. Amma ka san a daidai wannan gabar Kasan ba daɗewa jamhuriyar Nijar fa ta tsinci kanta a cikin yanayin da ta tsinci kai na juyin mulki da sauransu.
Tun bayan da aka hamɓarar da mulkin, to gamayyar ƙungiyoyin Afirka na yamma suka ce su ba su ga yadda ba sai an maida mulkin hannun farar hula, musamman ma shi Muhammad Bazoum.
Wanda kasan shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu shine shugaban wannan ƙungiya. Ana ta faɗi tashi, yau a tura kaza, gobe a ƙara tura kaza, a dai je a san yadda za a yi a sasanta a dawo da mulkin tafarkin demokradiyya.
Kafin wannan lokaci ƙungiyar ta yi barazanar tura ƙarfin soji a yaƙi su wa'yancan da suka yi juyin mulki, har ma shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya nemi majalisar dattawa ta sahale masa ya tura sojojin Najeriya, inda aka yi masa ca duk ƙasan nan babu wanda ya goyi bayan yi wannan.
Gaskiya ne, wanda mafi yawanci kowa zaka je yana maganar a bullo ta wata hanya, musamman tattaunawa.
Har a kudu ba wanda ya goyi bayan, aka riƙa 'yan uwanmu ne, 'yan uwanmu ne, amma ƙarshe ka san me ya faru? A tura malamai.
A to ai malaman sun je kuma kusan za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ka san Malam Muhammadu Sanusi sarkin Kano shi ma ya je da kansa. Shi tawagarsa ya je takanas ta Kano ya gana da su. Kuma ya ce ya je ya gaya shugaban ƙasa yadda suka tattauna da su.
Wanda ka san bayan wannan daga baya malamai sun ƙara komawa.
Akwai kwamitin su Janar Abdulsalam Muhammad Abubakar ma shi ma sun je kuma sun ƙara komawa a karo na biyu. Duk dai ana so a samu fahimtar juna.
Wanda wannan kwamiti akwai manyan mutane irin sarkin musulmi a cikinsa.
Amma ka san ita gwamnatin ƙasar da ta yi juyin mulki a yanzu haka ta samu gagarumar matsala fa a jiya. Akwai wata runduna ta soji da ke Rasha da ake ce mata Wagner. Ita wannan ƙungiya ta Wagner, wato shugabanta a jiya ya haɗarin jirgi ya mutu tsakanin ƙasar Rasha da wannan, amma ana ta zarge-zarge dai me ya faru, me ya faru, tunda shi ɗan tawaye ne ga gwamnatin ƙasar Rasha. Ita ta gina shi, ta bashi makamai, yake taimaka mata, to amma sai ya balle kuma yake taimaka ƙasar Ukraine. To ya kai mutanensa ƙasar Mali, zai taimaka mata da ƙarfin soji, daga nan za a taho Nijar. To a jiya ya haɗarin jirgi ya mutu. Ta Nijar, gwamnatin ƙasar da take ganin za a taimaka mata ta samu koma baya ta wannan ɓangaren.
Tun daga nan ɓangaren ba.
Amma ka san shi barista Audu Bulama Bukarti ya ce mutuwa ta kamar ci gaba ce ga yankin Afirka, saboda zuwansa zai haddasa fitina a yankin Afirka, ba za a samu zaman lafiya ba.
Zuwan nasa kenan?
Kwarai kuwa, haka barista Bulama Bukarti ya ce.
Duk da haka zai ƙasar rahotannin da ke fita a wannan rana, shi kansa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS ya sake tura malamai ƙasar ta Nijar domin dai ci gaba da tattaunawa.
To ai Ahmad, yaƙin ne ba zai amfani ba da matsala. Nijar da Najeriya fa kamar ɗakin ka ne da kicin ɗinka fa. Tazara.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Kawai ka tsallako ka shiga ka ɗebo abinci, kamar haka ne fa. So ake a ce Nijar ta harbo gurnet, Najeriya ta harba? Dan batta kake so a harba ko ina, ai ba zai yiwu ba. Duk guri ɗaya ne. Shi yasa al'umma suke ganin ba daidai ba ne wannan yaƙin, a nemi maslaha. Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kana ganin fatan da aka tattoshe iyakokin fa tsakanin kowace ƙasa, ko ina abinci ya tsada tsakanin nan da can.
Abubuwa komai yayi tsada.
To Ahmad, idan aka tafi a haka, ina ma kuma ƙasashen nan guda biyu? Ai da matsala da Nijar da Najeriya an aka tafi a haka.
Allah ya kyauta.
Amin summa amin.
Abin da yi sai dai a ce Allah ya kawo mana mafita.
Amin amin.
Amma ka san mu dawo watakila nan jihar Kano.
Na'am.
Ka san tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ya yi wasu kalamai da yake nuna cewa tun bayan da aka yi zaɓe na injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tun daga wannan lokaci ce sun fawwala wa Allah, sun haƙura ma gaba ɗaya, su sun fawwala Allah, sun haƙura.
To amma kuma akwai shari'a da aka ce.
To ai shi bai yi maganar shari'a ba, shi cewa sun fawwala Allah kawai, sun haƙura.
To a matsayinsa na jagora so yake ce an haƙura da shari'ar ko kuma an haƙura da abubuwan.
Waɗannan kalamai dai da alama ba su yi wa wasu 'yan jam'iyyar APC daɗi ba, suna ganin ya yana jagora zai ce an haƙura an fawwala Allah.
Akwai kakakin jam'iyyar Honorable Ahmad S. Arwa wanda ya fayyace.
Ya yi wasu kalamai da zafinsa ya zo yana cewa ai san ba haka abin yake ba, mutane ma ba su fahimci Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, Abdullahi Umar Ganduje ba haka yake nufi ba.
Ai ya zo ne yana jawabai akan haƙuri da muka yi har Allah ya kawo irin waɗannan ministoci daga APC suka fara rabauta da mukamai, kuma yana cewa shi haƙurin baya faɗuwa a banza. Hatta yadda muka zo muka ci zaɓe a jihar Kano, an yi amfani da damammaki da yawa an danne mana haƙƙi, amma yana magana cewa wajen haƙuri haƙuri da muka yi sai aka zo aka yi amfani da kalmar shari'ar mu da kuma magana haƙuri, kawai aka ɗauka cewa ai mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya ce ya haƙura da maganar shari'a ko kuma a'a ya haƙura da abin da ake yi na shari'a. Shine sai gashi ai ba je ko ina ba. Jiya kotun ɗaukaka ƙara da take Abuja ta yanke hukunci akan abin da shi Abba Gida Gida da kuma jam'iyyar NNPP ta shigar, wadda da ni da Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso mu ne muka wakilci jam'iyyar APC. Ni na tsaya wa jam'iyyar APC a wannan lokaci a wannan trial. Kuma alhamdulillah gashi cikin kwanaki 8 katal ta sanar wa lauyoyi, ta yanke shari'ar, An tabbatar da nasara gare mu, an kori ƙarar da suka shigar, domin magana suke yi akan ita mai shari'ar jihar Kano da take na tribunal ba ta gama shari'ar ta ba. Abin da take ƙoƙari ta yi ta kowane ɓangare adalci, amma sai suka yanki wani guri, suka tafi kotun ɗaukaka ƙara, suka shigar da ƙara musamman akan masani na lissafi wanda ya bayani da cewa lissafin da aka fito da shi da kuma irin ƙuri'un da aka lalata da wanda aka shigar wadda ba su da kyau, idan an tace kowanne daga ciki, APC tana da ƙuri'a 36,000 wadda ta hau jam'iyyar NNPP da ita. To wannan shaidar da muka shigar tana cikin hujjojin da za ta dogara da shi ta yanke hukunci. Abu na biyu, a shaidunmu akwai magana Abba baya cikin jam'iyyar NNPP, ba shi da kati. To ni ban ga wani dalili a ji a ɗauko wani abu wai a yi amfani da Dr. Abdullahi Ganduje a ce wai ya ce ya rabauta ko ya haƙura da wannan shari'a ba. Jam'iyyar APC ta jihar Kano ita ce ta shigar da ƙorafinta a wannan kotu ta karɓan ƙorafe-ƙorafen zaɓuɓɓuka a nan jihar Kano.
To kaji Honorable Ahmad S. Aruwa, kakakin jam'iyyar APC a nan jihar Kano.
To ka san dangane da ita waccan shari'a da aka ce an kura ta Injiniya Abba Kabir Yusuf a kotun ɗaukaka ƙara da shi Ahmad S. Aruwa ya magana, akwai lauyan jam'iyyar NNPP ɗin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Barista Bashir Tuzun Wudurci. Ya magantu ya kuma yi bayani, ya ce ga yadda abin yake, ya kamata ba mutane su fahimta ba.
Sabanin watakila yadda ake ta yaɗawa.
Idan za ka tuna mu, akwai lokacin da su 'yan jam'iyyar APC din suka nemi cewa za su kirawo wani shaida wanda baya cikin shaidun da suka gabatar, domin shi a ka'ida ta shari'ar zaɓe, duk wani wanda zai ba da shaida, bayanansa dole ne ya zamanto ya kasance yana ɗamfare da a petitions ɗin da ka shigar. Idan baka shigar da bayanansa a cikin petition ɗinka ba, to ba za a saurari wannan shaida ba. To a wannan dalili ya sa muka ga cewa ba su da daman da ya kamata su gabatar da shi wannan shaida. Da kuma a lokacin da kotun ta ga cewa ba wani ta damuwa na idan an zo an kawo wannan shaida, ta kuma ce ya zo ya ji a ji wannan shaidar tasa. A lokacin ba ma mu san cewa wannan shaida mu zai taimaka ba, ya sa muka yi a filtin a wancan lokacin. Kuma cikin ikon Allah da ya zo ya gabatar da shaidun nasa ba, mun yi murna sosai, domin duk abin da ya gabatar mu ya taimaka. Shine shaidan da in za ka iya tunawa muka bashi abin lissafi domin ya iya lissafa ma abin da ya je ya lissafa ya kasa a gaban kotu. Kuma shine shaidan da in za ka tuna ya tabbatarwa a gaban kotu cewa duk wata ballot paper da suke magana a kai babu stamp, babu signing, ba haka bane, domin ya ɗauko ballot paper ɗin ɗaya bayan ɗaya ya gabatar a gaban kotu cewa da akwai sa hannu, akwai stamp na jami'an INEC a kai. To alhamdulillahi mu mun ji daɗi sosai, ba mu damu ko ɗaya ba. Ina tabbatar maka cewa wannan shaida mu zai amfana, kuma da yardar Allah za ka gani, za kuma ka ga hukuncin da kotun za ta yi da yardar Allah.
Kaji Barista Bashir Yusuf Tudun Wudurci dangane da wannan bayani akan wannan shari'a.
To Allah ya kyauta, amma ka san waɗancan kalamai na tsohon gwamnan jihar Kano fa sun ɗan fara ɗaukan hankalin wasu daga cikin 'yan jam'iyyar.
To ai kasancewarsa shugaban jam'iyya na ƙasa na APC gaba ɗaya, waɗannan kalaman dole masoya su samu jin ƙaiƙayi a zuciyarsu. Shi yasa dole za ka ta gani NNPP su zo su ce alhamdulillah, dama abin da suke faɗa. Su kuma zo su ce a Dr. Abdullahi Umar Ganduje fa ba haka yake nufi ba.
Wanda ka san shi ma Musa Ilyas Kwankwaso.
Tsohon kwamishinan raya karkara kenan.
To shi ma fa ya ce akwai nasa hangen game da irin waɗancan dai abubuwan da ke faruwa.
Sun shirya wata da malamai da masu kuɗi, su a rashin sani sun gayyace su za a kai takarda, kuma an ware makudan kuɗi za a yaudari Bola Ahmed Tinubu. Amma dai abin rashin jin daɗi shine ya ba da biliyan 2, har yanzu ba a sayo hatsi an ba al'umma ba, duk da dai na ji ya faɗa ya ce ya sayo, amma dai ba a raba ba, kuma shi bai sa kuɗinsa ba nasa na gwamnatin jiha. Kuma mun samu labari za a ba ƙungiyar CRC wadda ta siyasa ce ba ta al'umma ba, kamar inda mu a gwamnatin Ganduje yin abu ya tashi ake ba sarakuna don su raba mutane. Na biyu, maganar wannan faifan bidiyo ba shi da ma'ana, wani abu aka yi na rashin ƙwarewa. Kuma alhamdulillahi a yau kotun koli Wadda ta yanke hukunci a Abuja na inda aka ci zaɓe bayan an yi ƙirga na ƙwararren shaidar na Dakta a Harbau, wanda aka kawo aka karɓa, wanda aka tantance cewar an lissafa cewar mun samu ƙuri'a wanda mun haura su da ƙuri'a 36,000, wanda kotu ta karɓa na ballot paper. A kanta suka ce ba su yarda ba, suka kai ƙara. Yau Court of Appeal ta Abuja ta tabbatar da cewar mun yi nasara, har ma an ci su tara. Wannan mu abin da za mu ce, duk ɗan jam'iyyar APC na jihar Kano ya manta da duk wata propaganda. Gawuna da Garo sun zo. Abin da muke so, muna so mu jawo hankalin dukkanin 'yan al'umman mu wanda suke mana addu'o'i da alƙunutu, a ci gaba da yi, nasara ta tabbata. Kuma in sun je gurin Bola Ahmed Tinubu, mun riga mun sanar da manyan mu, an sanar da abin da suka je, ba za su yi nasara ba. Wannan su faɗa abin da suka faɗa, ko ba za a saurare su ba.
To kaji Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, tsohon kwamishinan raya karkara da birane a lokacin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
To amma fa a gefe guda wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC fa cewa suke su kawai sun yadda sun fawwala Allah, hasali ma sun ce su ba ma sa wai batun ma Gawuna is coming, Gawuna is not coming. Haka wasu 'yan APC suke cewa.
Ce mu dai 'yan Kano ana turance mu.
To ai ka san siyasar Kano ya Bahaushe ya ce sai dan Kano ko?
Eh, gaskiya ne.
Akwai Badamasi Ɗorayi wanda ya ce su ba ma sa fatan ma APC ta da dan fa APC ne.
Amma me yasa shi? Bari mu ji dalilin nasa.
Mu 'yan jam'iyyar APC tun kan a ci Talata da Laraba muna magana Gawuna is coming, Gawuna is not coming, Gawuna ba za ka dawo ba da yardar Allah. Mu 'yan jam'iyyar APC ba ma fatan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya dawo, muna fatan kotu mai adalci za ta tabbatar wa da Abba Kabir Yusuf ɗan ƙaramar hukumar Gwale. Duk mutumin da yake cewa wani Gawuna is coming, ya zo ya gaya maka cewa a mazaɓarsa ya ci zaɓe ko a local government ɗinsa. Kai, ni fa ina cikin jam'iyyar APC, ba zan iya gaya ma local government biyar ba wacce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ci zaɓe a faɗin jihar Kano.
Ko ne kenan kuka kare shi tunda ko ne yan APC.
Ina tabbatar maka da cewa tun da aka tsaye da wannan ɗan takara muka ce bai cancanta ba, bai kamata a tsaye da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba, kuma muna nan akan bakanmu. Ko gobe Allah ya ikon sa Gawuna ya dawo, a je a ci daɗi lafiya. Ina tabbatar maka da cewa Alhaji Yusuf ɗan kaka ya ce mu shaidawa al'umma, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da ikon Allah ba za ka dawo jihar Kano ba. Magana Abba Kabir Yusuf ake yanzu. Ka duba, Abba ya ɗauki MBK ɗin nan, an biya musu kuɗin makaranta. To Alhaji Yusuf ɗan kaka ya ce a gode maka Abba Kabir Yusuf, wannan abin da kake yi shine daidai a jihar Kano.
Yanzu kenan matsayin ku na 'yan jam'iyyar APC kun gamsu da kamun ludayin da gwamnatin NNPP take yi?
Mu a matsayin mu na cikin jam'iyyar APC mun tabbatar mun yadda da kamun ludayin gwamnatin jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan daɗi.
Amma anya ba da masu ko ba raba kafa kai ba nan gaba kaɗan a ji wani labari.
Ina tabbatar ma Billahi azimu, in dai mutukar iyayen gidanmu suna cikin jam'iyyar APC, wallahi muna ciki. Bari mu ma misali da mutum biyu zuwa uku. Idan ka ɗauki Alhaji Adamu Abdullahi Karkasara, ba wanda mai gida sama da shi a cikin jam'iyyar APC. Idan ka ɗauki Sale Kala Kawo, mutumin kirki ne. Idan ka ɗauki irin su Shamsu Mai Shadda, mutane ne masu kirki. Amma wa'annan ƴan kare kai nan, magana Abba Kabir Yusuf yau ake a jihar Kano. Yanzu fa kana gani Abba Kabir Yusuf nan da ka dawo wasa fa ya je ya kwato mana asibiti, 'yan san zuciya wa'anda suka zo suka kashe jam'iyyar APC.
To ka ji ba da masu Ɗorayi, ɗan jam'iyyar APC a nan jihar Kano.
Kai, siyasar Kano dama sai Kano ɗin ka sani.
Kamar yadda aka faɗa ba.
Allah ya kyauta.
Amin sun amin. Mu leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ƙaramar hukuma ce da ita ma haka yanzu dambarwar siyasa, musamman da ake ganin nan ba da jimawa ba za a je batun ƙananan hukumomi da dai sauransu.
Ta ma siyasa tana da ɗan zafi a wannan yanki.
Gaskiya ne. A ƙaramar hukumar Dawakin Kudu mun jiyo Abdulwahab Ayuba Oyoyo da ke godiya ga wasu ƙungiyoyin jam'iyyar APC bisa yadda suke ƙoƙarin fito da wani wanda suke ganin zai wuce gaba a zaɓukan da za a gudanar na ƙananan hukumomi.
Gaskiya ne, ƙasa suna fatan cewa idan an zo zaɓen su ma za su kafa gwamnatin ƙananan hukumomi.
Godiya ta musamman ga ƙungiyoyin nan sama da 240 a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jam'iyyarmu ta APC wanda suka higa mazaɓar Gujiya suka yi kira da Honorable Salisu Sa'adu Lili domin ya tsaya wa jam'iyyar APC takarar ciyaman. Idan kuma bai tsaya ba, na ji ƙungiyoyin suna faɗa cewar za su tafi kotu domin su kai shi ƙara. Dole ne Lili sai ka amsa. Zan tafi mazaɓar Tamburawa in kirawo dattijan nan. Ina Malam Lawan wanda yake dattijo mai shayi a mazaɓar Tamburawa? Ina dattijo shugaban ƙungiyar kasuwar dabbobi, shanu da raguna na Kwanar Dawaki a mazaɓar Tamburawa? Ina wannan bawan Allah wanda iwa Alhaji Alin Dawaki darakta campaign, Alhaji Bashir? Ya kamata ku amsa da babban murya. Ina Alhaji Sabo dan gidan marigayi babanmu Alhaji Hamza Tamburawa? Ya kamata ku fito ku taimaki kanku da kanku a mazaɓar Tamburawa akan wannan ɗan Takarar taku Alhaji Amma, wanda aka fi sani da Alhaji Muhammadu Adamu, wanda yake shine garkuwar Tamburawa. Ina kallabi tsakanin rauna? Aisha Tamburawa, ya kamata ki amsa da babban murya, ki tafi mazaɓu 15, ga ɗan uwanki nan Alhaji Amma garkuwar Tamburawa, ki ɗauke shi ki kai shi gidan kwamishina, tsohon shugaban jam'iyyar ku ta NNPP mai kayan marmari, domin ki gaya masa cewar Alhaji Amma shine wanda yake aikace aikace na alkhairi, musamman a mazaɓar Tamburawa. Ya ɗebi marayu, ya sama musu aikin yi, ya gyara masallaci na Juma'a da masallacin Idi, ya sai transformer a mazaɓar Tamburawa, ya shiga mazaɓu 14 na mazaɓin Dawakin Kudu, ya yi aikace na aikace na alkhairi. Aisha Tamburawa, na san ki jaruma ce ke, kina ƙoƙari a cikin jam'iyyar ku ta Kwankwasiya. Ya kamata ki amsa da babban murya, ki tattaro ɗaukakin mata na jam'iyyar ku ta NNPP, ki yi gagarumin taro, ki gaya musu Alhaji Amma, ki gaya musu Alhaji Muhammadu Adamu garkuwar Tamburawa a cikin jam'iyyar ku ta NNPP mai kayan marmari. Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba in gaya wa 'ya'yan jam'iyyata Honorable Salisu Sa'adu Lili a zaɓen 2024.
To Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, amma sai dai kalaman nasa na zuwa ne a gabar da
Abdul Jami'u Yankatsari shi ma ya shigo wannan fili da nasa kalaman, wanda yake martani ga wasu 'yan siyasa na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
na jam'iyyar NNPP Tare da yabawa nasa gwanin.
Ba sai za ka nemi mulki ko za ka nemi mukami shi yake nuna cewar an san me kake yi ba. Mu talakawa, al'ummar karamar hukumar Dawakin Kudu da shugabanni da suke a jihar Kano su suka san abin da garkuwan Kwankwasiya na Tamburawa yake yi. Babu wani mutum dan hasada da za ka fito ka zo mutum yana wa 'yan Kwankwasiya hidima, yana wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso hidima a jam'iyyance, kuma ka zo ka riƙa cewa wai wani mai arziki ya zo yana yin kaza, yana yin kaza. Ku da ba za ku iya ba. Shi wannan yaron da aka ɗauke shi aka kai shi ƙasar waje, ya je ya yi karatu ya dawo, ka amfana ba ka da amfani ba ka amfanar ba, kuma ka zo ka riƙa diddike, ka riƙa tunanin za mu zo mu tsaye da kai takara a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Babu wannan dalilin. Kowa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, talakawa, manya da yara, maza da mata, mun amince garkuwan Kwankwasiya shine in Allah yadda zai zama shugaban ƙaramar hukuma, domin kayan mu za mu ɗauki amana mu bashi.
Amma ana zargin sa wai da kamar haɗa kai da jam'iyyar APC fa.
Yo, kai kake wannan tunanin, mu ba mu taɓa wannan tunanin ba. Duk wata hidima ka duba Ka duba lokacin da muka je Abuja convention din jam'iyyar NNPP, mutumin nan a jihar Kano ya ba da motoci, a jihar Kano ya ba da motoci a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa.
A'a, ba ku gani ba ne koya.
Mun kama hanya mun je Abuja, ya mana shidima, ya raba jar hula, ya duk abubuwan da ya kamata. Yau wani mutum saboda hasada ku aiko wani yaro ko shine wannan, billahi allazi la ilaha illa huwa, wa hayni ku take mu. Kuma ke ma ina sane da ke, kuma in Allah ya yarda, in dai kika ce ta wannan layin zaki riƙa biyowa, to in Allah ya yarda abin da baki taba tunani ba akan ki zan fito da yi. Ba a wace ma akwati kike zaɓe a Tamburawa da zaki zo ki riƙa alfaharin ke yar karamar hukumar Dawakin Kudu? Duk wata hidima da ake gwangwasi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu babu ke. Ban taba ganin ki ba, ban taba ganin ki a taron mazaɓa ba, ban taba ganin ki a taro na akwati ba. Saboda haka
Shi wanda kuke karewa din ba kuna ta maganar ya ba da jahula, ya ɗauki mutane an tafi Abuja, amma me yayi wa al'ummar ƙaramar hukumar?
A ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a yanzu a askaran Kwankwasiya akwai mutanen da na sani yana biyan su albahi duk watan duniya, kullum ya ba su allowances. Akwai mazaɓa a Sarai, ya ɗauki inji sabo mai taya guda huɗu ya ɗauka ya bayar saboda a riƙa sallah ana salatin Annabi a masallaci. Saboda haka wannan mutumin ya zo mazaɓar Jido ya kwalabati. Wannan mutumin shi zaka haɗa kanka da shi, garkuwan Kwankwasiya Alhaji Muhammad Adamu garkuwan Kwankwasiya, shi zaka zo ka haɗa gaba da shi ka riƙa tunanin ma bai wani abu ba. To babu wani mutum a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da zai iya dakatar da talakawa a kansa. Kuma in dai bai fito shugabancin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba, kotu ce za ta raba mu da garkuwan Kwankwasiya, domin shi muka yadda a dankawa amanar.
Kaji Abdul Jami'u Yankatsari dan Kwankwasiya Gaskiya ne.
na jam'iyyar NNPP ba. Eh, mu leƙa yankin arewacin wannan jiha.
Inda muka jiyo mai magana da yawun sanatan Kano ta Arewa kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa, wato Sanata Barau Jibrin, wanda mai magana da yawunsa Honorable Shitu Madaki Kunci wasu kalamai na martani ga wani ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Kabo.
Wanda kasan ɗan siyasar ya yi kirarin cewa wasu ayyuka da Barau yake yi ya tsaya.
Eh, hasali ma motocin da suke aikin ma wai ba sa nan.
Kamata ya ka bibiyi me yake faruwa na zahiri kafin kai wani korafi akan kowane al'amari na rayuwa. Na farko, a kainuwa mai girma wani shugaban kasa Muhammadu Buhari, ba na jin akwai wani project da aka kawo arewacin Najeriya gaba ɗaya wanda ya lashe ko zai ci kuɗi biliyan 62 da wani ɗigo bakwai. Akalla kusan biliyan 63 ake magana akan wannan aikin. Ba dakatarwa aka yi ba, illa kurin akwai 'yan matsaloli za a iya samu, musamman in dai mutum ya san yadda rayuwa take a halin yanzu da yadda Najeriya take ƙarancin kuɗi a ƙasar ma gaba ɗaya, ba a wajen wani kamfani ba. Kuma dama aka ce za a kashe biliyan kaza, ai budget ne, budget kuma kamar proposal ne ai. So ba aka taba aka yi ba, amma rashin adalci ne.
A ce an yi watsi da aikin kuma kamfanin ya ɗibe kayansa, wannan akwai rashin adalci ƙwarai a wannan korafin ko kuma labarin da ya faɗa, wanda hanyar nan hanyar mu ce, duk mutumin Kabo, Gwarzo, Katsina zai yaba mai girma sanata wajen aikin da ake yanzu haka. Aikin in ka tafi abubuwa sun yi nisa. Ina korafi kurin ko yan matsalolin da kamfanin suka ke fuskanta shine na kamar biyan diya kenan, wanda nan da kwana 2 baya don zauna da mai girma mataimakin gwamna, Honorable ko in ce Comrade Abdulsalam Gwarzo, akan yadda za a biya dinya, kasance wancan gwamnati har aka yi za aka ƙara tenuwar ba a samu an biya diya na gonaki da gidaje da gidajen mai ba, wanda wannan yana zan yi cewa yana tsaye musu da aikin. Na biyu kuma sai ƙarancin kuɗi da ake fama da shi. Na uku kuma shine yanayi na damuna. Kowane irin aiki ake, ko ginin gida kake yi, to in damuna ta zo abubuwan ba sa tafiya yadda ya kamata. Wannan shine abin da
To Honorable Shitu Madaki Kunci kenan, mai magana da yawun Sanata Barau Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattawa a Najeriya.
To Ahmad, ka san wannan siyasa sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana sauƙi, shugabanninmu Allah ya sa su tausaya wa na ƙasa domin ana cikin wani hali, musamman gwamnatin tarayya. Ya kamata akwai abin da ake cewa policies, tsare-tsare da gwamnati take yi, a sake yin tsare-tsare da a sake komawa a ga menene zai taimaki al'umma. Musamman kaga wannan buɗe boda ɗin da aka daina shigo da harkar kayan abinci zuwa arewa. Akwai buƙatar 'yan majalisu lalle lalle su tsaya na arewa su tunkari shugaban ƙasa akan wannan buƙatar, lalle sai an buɗe boda abinci ya dawo shigowa.
Tunda dai ana ganin buɗe bodar wala'alla shi zai sauƙaƙa wancan kayayyaki.
To kaga an ce a yi noman taki fa ya je 30,000. Guraren da ya kamata a yi noman sace mutane ake. Me ya saura? Boda ce. A buɗe boda abinci ya shigo.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Ahmad, na baka lafiya.
To masu sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na Hangen Dala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum wanda da shi ne muka kasance a cikin shirin, wato Muzammil Ibrahim Ya Kasai. Ahmad Rabiu Ja'an nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.